أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ينقوى السلام عليكم. أسعد الله أيامكم وتقبل أعمالكم. Tare da wakuwa fatan alkhairi da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya warware muna dukkan matsalolinmu, ya biya muna dukkan bukatunmu na alkhairi, ya nuna muna baɗin baɗaɗa alfarmar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. A wannan bahasin namu na tafsiri mawdu'i wanda muke magana akan taqwa, wanda mun faɗa miraran wata kiraran hadafinmu mu yi wani bahasi da kai tsaye yana da alaƙa da rayuwa al'umma. A bahasin da ya gabata mun yi tambaya cewa tsoron Allah babu shakka babu kokwanto yana shine tubali na asasi na ƙashin bayan ci gaban kowace irin al'umma. Sawa'un da yaren al'umman musulmi mun kira shi tsoron Allah, ko mun kira shi kyawawan ɗabi'u, mun kira shi mutuntaka da haƙoƙin ɗan adam, mun kira shi ko me muka kira shi, al'ummar da kaga ta samu ci gaba, ci gaban da rayuwa ta yi kyau, ka tabbatar da akwai tsoron Allah a ciki. Tsoron Allah ba wani abu ba ne face ɗan adam ya bi dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin menene? Bin sauran dokoki. Wato shine aiki da kowace irin kyakkyawar doka in za mu yi mai fassara, fassarar da ta dace da rayuwa ta yau da kullum ta al'umma. Shine ɗan adam ya zama yana da nizami da bin dokoki. Bin dokokin nan kuma ya sani Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin shi a duk lokacin da ya saba doka. Wannan wani abu ne da yana da muhimmanci. Wannan yasa na faɗa miraran wata kiraran, dokar tsoron Allah nan yana haƙƙaƙa ne in mutum ya san duka wajiban nan da muharraman nan, saboda wani lokaci wani zai iya cewa ai iya wajiban da ya sani kaza da kaza da kaza su ne ake nufi, in ya bi yanzu shi mai tsoron Allah ne. Kalla, yana da buƙatar ya je ya tambayi masana, musamman malaman fiqhu da furu'a, masana hukunce-hukuncen shari'a, su gaya mishi wajibai da abubuwan da suka haramta. Wanda wajibai da abubuwan da suka haramta zai sha mele menene duk wata doka da ɗan adam ko da shi ya samar da ita ko ta kawo ci gaba a cikin rayuwa. Tambaya shi ne, me tasirin tsoron Allah a rayuwar ɗan adam? Tsoron Allah ashe ba wani abu ba ne da kawai ya keɓanci rayuwar lahira ba. Wannan wani abu ne da in muka zo muka ɗauki Alƙur'ani mai girma, za mu tarar da cewa Alƙur'ani da kanshi ya yi ishara da nuni da cewa tsoron Allah yana da tasiri a rayuwar ɗan adam. Ba wani abu ba ne da ya keɓanta da rayuwa ta lahira ba. Kamar yadda na ambata cewa za mu yi ƙoƙari kamar yadda a marhala ta farko da wannan bahasin ya zama mun dogara da abin da Allama Tabataba'i ya ambata a tafsirin shi, saboda ya zama mana shi ne mihwar makewaya da za mu yi bayanin ayoyin Alƙur'ani ɗin nan. In muka Koma a Suratu Sad, muka ɗauki tafsirin Almizan. Wannan tafsirin Almizan khulasa ne yake a hannuna. Muka koma ma tafsirin Almizan, muka je Suratu Sad, aya ta 28, Allah yana cewa: Am naj'alu alladhina amanu wa 'amilu salihati kal mufsidina fil ard am naj'alu al muttaqina kal fujjar. Allama Tabatabai qaddasallahu nafsahu zakiya a wannan aya ɗin yake cewa: wa minal mustahili an yusawiya Allahu bainal mu'minina wal mufsidina wala bainal muttaqi wal fasiq. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya ɗin wani saƙo yake so ya isar muna? Cewa ba zai taɓa yiwuwa ba Allah ya daidaita tsakanin muminai da fasidai ba, kamar yadda ba zai taɓa yiwuwa ba Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita tsakanin mai tsoron Allah da wanda baya tsoron Allah, mai kiyaye dokoki da wanda baya kiyaye dokoki. Wala Allah wani zai ce wannan aya ɗin ba ta ishara da nuni da cewa daidaiton nan, rashin daidaiton nan a tsakaninsu har a cikin rayuwarmu ta yau da kullum. La, zai iya yiwuwa mu ci wani abu ne da ya keɓance rayuwar lahira, tunda wannan aya ɗin iyami take nuna muna. Ba zai yi Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita tsakanin mumini da fasidi ba, ba zai yi ya daidaita tsakanin mai tsoron Allah da wanda baya tsoron Allah ba. Amma zai iya yiwuwa rashin daidaiton nan ba a wannan duniyar ba ne, a gobe kiyama ne. Idan muka koma Suratul Jathiya aya ta 21, shi ma muka ɗauko Almizan na Allama Tabatabai, muka koma masuratul Jathiya, za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala a wannan sura ɗin aya ta 21, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: am hasiba alladhina ishtarahu sayyi'at an naj'alahum kalladhina amanu wa 'amilu salihati sawa'a mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Allama Tabatabai qaddasallahu nafsahu zakiya a bayanin wannan aya ɗin ta 21 yake cewa: wa hal kana ya'taqidu muqtarifu sayyi'at anna Allah sayuwasihim bil mu'minina alladhina ya'maluna al khairat, wa hadha i'tiqadun khati'un, fa innahum la yastawun la bimamatihim wala bihayatihim. Wannan ayar me take so ta ce muna? Allah Maɗaukakin sarki yana cewa masu aikata saɓo waɗanda ba su da tsoron Allah sun aƙidantu suna ganin cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai daidaita su da muminai masu aikata kyawawan aiki da alkhairai, masu tsoron Allah. Allah yake cewa wannan aƙidar da suke da ita aƙida ce da sun yi kuskure a kanta. Wato wannan hukuncin da suka yi da tsammaninsu cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai sa su Kallazina amanu wa amilu salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum. Wannan tsammanin su na cewa rayuwarsu ta duniya da rayuwarsu ta lahira akwai daidaito, a rayuwarsu ta duniya da ta lahira akwai daidaito tsakaninsu da masu tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wannan sawwarawar da suka yi, wannan abin da suke riya, wannan abin da suke tsammani kuskure ne. Wannan yasa Allah yake cewa sa'a ma yahkumun. Wannan zaton nasu da wannan aƙidar tasu da wannan maganar tasu ba ta da kima, ba ta da daraja. Waƙi'i da waƙi'iyya, real da reality, yana tabbatar da cewa rayuwar masu tsoron Allah a duniya da lahira ta bambanta da rayuwar waɗanda ba su da tsoron Allah. Wannan yasa muna da buƙatar mu zo mu ga to me tasirin tsoron Allah a wannan duniya ɗin. Lahira wannan al'umman musulmi da nake magana da su, ba wani mai shakka, babu mai kokwanto cewa tsoron Allah yana da tasiri a rayuwar lahira. Me fa'idar shi a rayuwar duniya ɗin nan? Kafin mu kawo ayoyin Alƙur'ani, kamar yadda na ambata, muna so tafsirinmu ya zama tafsiri ne da kai tsaye yana da dangantaka da rayuwar al'umma. Me tsoron Allah? Mun faɗa shi ne aikata wajibai da nisanta abubuwan da aka haramta. Kawai ka ce mutum ya zama na kirki. Ɗauka duk abubuwan da addini aka haramta ka gani. Ka ɗauka abubuwan da aka wajabta ka gani. Ka kalle su da kallo mai faɗi, kar ka kalli iya al'umman mu, al'umman musulma. La, duk wata al'umma da ƙwaƙwalwarka za ta iya sawwara ma ko za ka iya bincike a rayuwarta, ɗauki wannan matsalar kai zuwa gare su. Akwai wata al'umma da wanda ya siffanta da abubuwan da aka haramta a addinin musulunci yake aikata wajiban da aka haramta da ba a rayuwar shi iri ɗaya ce da wanda yake saɓa su. Ka ɗauki duk wani abu da aka haramta a addini, ka kai shi a kowace irin al'umma ce, ka gani cewa a wannan al'ummar in aka samu wani duk cikar abin da aka haramta a addini ya bari, suna kallon shi daidai da wanda yake aikata su. Ɗauki babban misali na farko, zalunci. Mai zalunci da wanda baya zalunci ɗaya ne? Ba wai iya a ƙwaƙwalwar mutane ba, a ƙwaƙwalwar mutane kaɗa'an mai zalunci azzalumi da wanda baya zalunci ba ɗaya ba ne, bal har a rayuwa. Ka kalla ka gani. Har a rayuwa. Ɓarawo. Ɓarawon nan sawa'un na dukiyar al'umma ne, na dukiyar ƙasa ce, jiha ce, ƙaramar hukuma ce, na yau da kullum ne mai ɗauke 'yan ƙananan abubuwan mutane. A kowace al'umma ka ɗauka, za ka ga mai wannan halin da wanda baya yin wannan halin ba iri ɗaya ba ne. Ba kuma kawai ba iri ɗaya ba ne, za ka ga wani abu ne da yana da ta'asiri a rayuwar mutum. Ma damar mutane ne suke rayuwa ma'abuta hankali, to sai ka tarar da wannan wani abu ne yana da tasiri. Bari in buga misali. Gaskiya, amana.
Akwai wani mutum a duniyan nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore ma tattalin arziki, da tattalin arzikin nashi ma dole ne ya bunƙasa shi. Wannan ka'ida ce ta rayuwa. Wanda baya son mai gaskiya da amana. Ya ce ni ba ruwana, wanda zan kawo ya kula min da dukiyata yana da gaskiya, yana da amana, ni ba abin da ya dame ni. Ba wani kuma wannan abin bai da boda aƙida. Ka daina maganar al'umman musulmi ko sauran al'umman da suka yi imani da addinan sama, la har da wanda bai yi imani da kowane addini mai alaƙa da Allah ba, sai ka tarar da ire-iren waɗannan abubuwan yana ganin menene sifantuwa da su yana da ƙima, yana da daraja. Kuma sai ka tarar da a rayuwar ɗan adam ta yau da kullum ta asirin waɗannan abubuwan lokaci bayan lokaci yana bayyana a rayuwa. Wannan in muka ɗauka mutumin da yake da tsoron Allah, tsoron Allah da ma'anar shi ta hakika, duk wani abu da Allah ya wajabta zai zo da shi, duk wani abu da ya haramta, wannan yana nuna a ko'ina ya tafi a duniyan nan sai ka tarar da cewa ana jin daɗin mu'amala da gogayya da shi. Ko da kuwa waɗanda ba su san, ba muƙaddara ba su san me addinin shi ba, ba su yi imani a sasan da kowane irin addini ba, sai sun ji daɗin mu'amala da shi. Saboda gaskiya, riƙon amana, ila akirul ƙa'ima, duk abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta da waɗanda ya wajabta. Bal kar mu je nesa, ka cokar matsalolinmu a Afirka, musamman a yankinmu na Hausawa, duk me ya samar da shi? Duk cikarsu ka tattara su matsalolin nan me ya samar da su? Rashin tsoron Allah. Duk cikarsu. Wannan yake nuna cewa tsoron Allah yana da tasiri a rayuwarmu. Duk wata matsala da za ka ɗora hannunka da take damun al'umma, rashin tsoron Allah ne. Kuma ba wani sawa'un ya yarda da Allah ko bai yarda da Allah ba, ma damar yana numfashi zai ce eh, ya kamata kowa ya ji tsoron Allah, saboda wannan shine zai samar da rayuwa. Mu ɗauki shugabanni, duk wani abu da ake faɗa sun yi ila akirul ƙa'ima, me ya haifar da shi? Shine rashin tsoron Allah, wato rashin bin ƙa'ida da doka. Wannan yasa zalunci zai gangaro. Ka tattara komai, wannan yana ishara da nuni tsoron Allah yana da tasiri kai tsaye a rayuwarmu, kuma zai bayyana bambanci tsakanin mai tsoron Allah tun a nan duniya balan kafin a tafi gobe kiyama. Saboda haka tasirin tsoron Allah, tubali na ƙashin bayan gyaruwa al'umma shine jin tsoron Allah. Tsoron Allah ɗin nan shine bin dokoki. Dokokin nan kuma da Allah ya wajabta da waɗanda ya haramta a duniyar ɗan adam, ka cokar ko da bai ce ma duk cikarsu dole ba ne, amma la aƙalla zai ga ko da wasu ya kau da kai gare su ya ga za a iya yi, amma zai ce ma wanda bai yi ya fi kammala. Wanda iya tsoron Allah, iya zalunci da amana da gaskiya, iya wannan muka kiyaye, rayuwar mu kacokar za ta canza, ƙasashen mu kacokar za su canza. Lokacin mafarkin matasa zai haƙaƙa. Da ya zama ana min ishara da lokaci yayi, zan tsaya a nan. Muna da rai da lafiya, zama mai zuwa zan kammala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.